Wanda ya ce Malama Juwairiya ba malama ba ce, don Allah ka kawo mana karatun uwarka mu ji, sai mu yi muƙarana da na shi Malama Juwairiyan, sai mu bambance wace ce malama. Abin da ya kamata a ce mutane ku ji tsoron Allah, duk da akwai kurakurai cikin abubuwanta, amma za mu duba alkhairanta, sannan mu duba yanayin yawan fasikai da maɓarnata a social media, sai mu ga cewa to ita tunda ta ɗauko wannan hanyar, ƙarfafa ta ya kamata a yi, a shajja'a ta. Amma saboda tsabar zalunci, ku dole sai an kai irin matsayin karatun ku shine aka zama malami. Kai ma fa akwai wanda ya fi ka ilimin, kuma da koyo ne ake ƙwarewa. Ita kuma da'awa wajibi ce akan dukkanin wani musulmi. Da haka ki ci gaba, Malama Juwairiya, muna goyon bayan ki. Inda ake da kuskure a karɓi nasiha a gyara. Amma saboda tsabar zalunci kawai ku zo ku condemning ɗinta gabaki ɗaya. Inda take da kuskure a gyara mata. Kasancewa irinsu shi ya fi alkhairi fiye da rashin samun irinsu. Amma saboda tsabar son zuciya da son rai kawai ku fito kuna wai ba malama ba ce, to ka kawo mana karatun uwarka mu ji.
Kai, bari ma dai mu buɗe zancen kawai malam. Idan ka ɗau shinkafa kwano ɗaya ka ba sharifi, Annabi Muhammadu ka kai wannan shinkafar.
Haka ne. Wallahi sai
Wanda bai dawo uwarsa.
Idan ka ɗau shinkafa kwano ɗaya, yadda sharifai suke cikin bala'i, ka je ka ƙwanƙwasa ƙofa sharifi ya karɓa, kamar ka ƙwanƙwasa gidan Annabi ne, Annabi ya fito ya karɓa. Duk malamai sun cuci al'umma, Allah ya isa. Malamai, Allah ya isa.
Allah isa.
Duk baki ɗaya, duk malaman na kowace firka da kowace irin ƙungiya, duk Allah ya isa mu.
Allah ya isa.
Shehunai kuma ba za ku gaya muridan ku gaskiya ba, sai na su dinga kawo muku hidima, kuna danna aljihu, kuna siyan gidaje ga 'ya'yan manzon Allah a cikin bala'i. Na faɗa da shehunan nake, duk shehin da ya gani in haka kake da kai nake. Kawo gingime miyan mota malam, kana da sama da biliyan 2 a cikin asusunka, sharifai suna bin ka kai saboda ƙarya, sharifi ne zai zama bawanka. Sharifi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ‘yan uwa musulmi, kamar da kuka saurari maganar wannan bawan Allah, har ga Allah wannan magana da ya ce wai duk wanda ya ɗauki abinci ya kai wa wani sharifi kamar ya ƙwanƙwasa gidan Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam, ya fito ya bashi wannan kwanon shinkafa ko kuma abincin da ya kai masa. Babu shakka wannan rashin ladabi ne wa manzon Allah, wannan cin mutuncin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Iyalan manzon Allah ba matsiyata ba ne, ka ce an ba su cikin tsiya. Iyalan manzon Allah ba wulaƙantattu ba ne. Shi sa za gani duk mafi yawa irin wanda suke cewa su sharifai ne na bogi ne, domin jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam jini ne mai daraja da kima, wanda sadaka ta zakka wajiba ba sa cinta domin wannan datti ce ta mutane, amma su tsarkakakku ne waɗannan, ana ba ne miskinai mabukata. Sai dai ku sani cewa irin wannan abun suna yin bara ne da roƙo, saboda sun san mutane suna son manzon Allah, sai su dinga amfani da wannan don su mai da shi business center ɗinsu. Yanzu wannan maganganun da babu irinta a cikin addinin musulunci. Kuma wai a haka da sunan son manzon Allah ne, a haka da sunan son iyalan gidan manzon Allah ne. Ka ga mutum mummuna da ƙurmusheshen kansa yana jin azabar rayuwa, sai ya ce shi ma sharifi ne, wai ɗa ne ga Annabi Muhammadu ko jika ne ga Annabi Muhammadu. Wallahi ƙarya kuke, kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Da haka Annabi ya ce man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa'a maq'adahu minan nar. Amma yanzu sai gani mutum wai yana ɗariƙa ko yana faira ko shi'a ko wata ‘yar iskar ƙungiya da fasikancinsa, sai ya ce wai shi jikan manzon Allah ne. Wallahi ƙarya kuke, duk ɗariƙar Tijjaniya babu jikan manzon Allah. Babu yadda za a yi jikan manzon Allah ya shiga ɗariƙan cewa ana haɗuwa da manzon Allah a zahiri, ya shiga ɗariƙan cewa da Allah da Annabi abu ɗaya ne, ya shiga ɗariƙan cewa salatul fati ya fi na kakansa Annabi Muhammadu. Kuma da gane iskancin su, kuna nufin a cikin ahlus sunna babu sharifi? Amma duk wanda za ka gan shi kaso 99 cikin 100 na masu cewa su sharifai ne, wallahi an ka kalle su ga duk ɗan bid'a ne. Me yasa a cikin ahlus sunna babu sharifai? Ko kuna nufin a'a a cikin ahlus sunna babu jinin manzon Allah? Saboda ba su ɗauki hakan sana'a ba, kawai ka bi kakan naka Annabi Muhammadu shine daidai.